Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wata tambaya kamar haka.
Allah samu sani.
Wai an ce ku 'yan Shi'a kuna cewa Imam Ali ne ya kamata ya zama annabi, ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya ba ne.
Menene gaskiyar magana?
Gaskiyar maganan ita ce, annabi ne cikamakin annabawa, wanda sunayen shi tsarkaka suke: Habibullahi, Khalqillahi, Nurullahi, Waliyullahi, kuma shi ne mahaifi gun Sayyida Zahra, kakan Imam Hassan da Imam Hussein, yaya gurin Imam Ali, wanda kaf halittun duniya ba wanda ya kai shi, shi ne kuma wanda aka saukar mai da Alƙur'ani mai girma.
Kuma mala'iku ba sa kuskure, balle a ce Allah ya aiko su su ba wa Imam Ali wannan aike, sai kuma su zo su ba wa annabi. Hakan bai zama daidai ba gaskiya.
Kuma shi dai annabi ya kasance shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi tarbiyya har ya ɗaukaka tarbiyyansa. Kuma shi kuma annabi ya kasance shi ne wanda ya yi ma Imam Ali alaihi salam tarbiyya, tarbiyya mai kyau.
Kuma Imam Ali, a yanda aka sanar da mu, shi ƙanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma baban Hassan da Hussein alaihimus salam, kuma mijin Sayyida Zahra alaiha salam, wanda da ba din Imam Ali ba, manzon Allah ya ce da har duniyan nan ta naɗe Sayyida Zahra ba za ta auri wani ba, saboda ba wanda ya yi daidai da ya aure ta bayan Imam Ali alaihi salam.
Kuma shi ne wanda aka haife shi a cikin Ka'aba, wanda kaf duniya ba wanda aka taɓa haifan shi a cikin Ka'aba. Shi ne kawai wanda bai yi bautan gunki ba.
Kuma shi ne ɗan Fatima bintu Asad da Abu Talib.